Kotu ta ba da umarnin a saki iyalan Bazoum nan take. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Wata kotu a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar ta yanke hukunci akan karar lauyoyin dangin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, waɗanda aka kama kuma ake tsare da su. Ana zargin su ne da hannu a yunkurin Bazoum na tserewa daga inda shugaban mulkin sojan ƙasar Abdurrahman Tchiani ke tsare da shi. Kotun ta ce kama mutanen da tsare su ba sa kan ka'ida, don haka ta umarci hukumomin mulkin sojan Nijar su saki mutanen nan take. Ta kuma ce gwamnatin Nijar za ta biya tarar sefa miliyan 1 ga duk wani, wato ga duk wuni ɗaya da za su sake yi a hannun mahukunta. Sojojin fadar shugaban ƙasar ne suka kama mutanen a wani samame da suka kai wani gida cikin birnin Yamai ranar da aka zargi Bazoum da yunƙurin tserewa zuwa Najeriya. Ta biyo mu a cikin shirin domin jin ci gaban labarin a tashar tamu ta ARA Digital.